A ƙa'ida shine duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi mulki a hannunsa na shugaban ƙasa ko na gwamna ko kuma waɗansu rassa na hukumomi ko waɗansu ofisoshi, duk wanda Allah Ta'ala ya baiwa wannan, ya kasance kuma shi da ya tashi naɗa waɗanda za su taimaka masa, sai ya naɗa waɗanda ya zama ba su suka cancanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kasance ya naɗa wani a wani matsayi wanda ya kasance a ƙasar akwai wanda ya fi shi cancanta da wannan matsayi, amma sai ya biya wanda bai cancanta ba, ya ba shi saboda son zuciya, ko don abokinsa ne, ko don classmate ɗinsa ne, ɗan ajinsu ne, ko don ɗan garinsu ne, ko ɗan jama'iyyarsu ne, ko ɗan ɗariƙarsu ne, ko ɗan ƙungiyarsu ne, ko kuma wani idon sani ne, ko kuma saboda ƙiyayya, ko kuma don saboda yana ƙulle da shi, ko kuma don saboda dai kawai bai ji a zuciyarsa yana so i ba shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya cuci Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya cuci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya cuci wato muminai. To kamar yadda mu wannan, amma a mulki yanzu wanda ake yi na demokuraɗiyya, za mu gane cewa ba za a gane wannan ba, don tun da yake mutane ne su suke taruwa su zaɓi shugaba, su ne suke taruwa su zaɓi gwamna, su taru su zaɓi ɗan majalisa, ko su zaɓi wani sanata, ko su taru su zaɓi wani ciyaman ko wani kansila. To kenan su ne in ya kasance suka zaɓi wani wanda ya kasance ba shi ya cancanta ba, a cikin 'yan takarar akwai wanda ya kasance ya fi cancanta, amma sai ba su zaɓi shi ba, sai suka zaɓi wani wanda ya kasance ba shi ya cancanta ba saboda waɗancan dalilai da muka faɗa. To su ma sun ci amanar Allah, sun ci amanar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ci amanar kuma muminai da kuma sauran jama'a. Mun sani cewa kafin a kai ga cewa za a yi ma zaɓe na gaba ɗaya, akwai abin da ake kira a firamare. Sai an yi firamare. To waɗannan waɗanda aka ɗora wa nauyin za su yi zaɓe na firamare ɗin, idan ya zama shi akwai wanda ya fi cancanta, amma kuma sai suka zaɓi wani saboda son zuciya, saboda wani abu daga wani dalili da muka faɗa a baya, to su ma sun ha'inci Allah, sun ha'inci wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma muminai. Wanda wannan ya nuna cewa Allah Ta'ala ko baya son wanda ya kasance mai ha'inci. La yuhibbul kha'ini, baya son masu ha'inci, kamar yadda ya faɗa a Suratul Anfal aya ta 58. To saboda haka wannan umarni yana ga kan waɗanda suke masu zaɓen wanda ake 'yan ɗiɗiya ko 'yan menene, akwai dai istilahinsu, akwai terms ɗinsu, wanda su ne suke zaɓar wato 'yan takara na gwamna, ko zaɓar 'yan takara na shugaban ƙasa, ko kuma zaɓen ɗan takara daga cikin 'yan takara na ciyamomi ko kuma na kansiloli, ko kuma 'yan takara na sauran majalisu na jiha ko na tarayya. Daga nan ne. Sannan kuma idan ya kasance bayan an gama zaɓen duk waɗanda suka cancanta, to su kuma duk wanda ya kasance ya naɗa wanda ya kasance bai cancanta ba, saboda haka ya cuci Allah, ya cuci manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan ya cuci muminai. Shi ma akwai aya wacce ta kasance a cikin surar Anfal ɗin nan, wacce abin nan, aya ta 27, wacce Allah Ta'ala yake cewa: "Ya ayyuhallazina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun." Ya ku inda kai imani, kar ya kasance ku wato ha'inci Allah da manzansa, kuma ku ha'inci amana wacce aka baku. Wannan shine dai abin da za mu faɗa, kuma mai hankali zai iya ƙarasawa abubuwan da muke so da Allah da Annabi ya faɗa. Kuma hadisi na ƙarshe wanda Annabi ke cewa: "Man walla min ummati shay'an, man wuliya min ummati shay'an, ko man waliya min amr ummati shay'an fashaqaqa lahum, Allahumma fashaqquhu, fashaqquq alaihi." Duk wanda ya kasance aka naɗa daga cikin al'ummata akan kula da wani abu, sai ya matsanta wa mutane, Allah kai ma ka matsanta musu. Duk wanda kuma ya kasance aka naɗa shi daga cikin a wani abu na al'amuran al'ummata, sai ya sauƙaƙa musu, Allah shi ma ka sauƙaƙa masa. Wannan addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu addu'ar da Allah Ta'ala ya fi karɓa kamar addu'ar annabawa. Addu'ar su kowace ce karɓaɓɓiya ce, ballantana addu'ar annabin annabawa. Saboda haka gargaɗi an ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu dai mun faɗa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma shine shaida. Allahumma fashahi dan.